Na ce ka turo iyayenka har sau uku ba, kuma kaki. To ka gani nan, ni ba na son yaudara. Da haka ka in na ƙara ganin ka ka tako kafa ka zo ƙofar gidan nan, duk abin da na ma kai kaso. Jibe ka da kanka kamar shekar kurciya. Wannan ƙofar gidan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Asiya.
Mamiyo. Ashe rai kangarai?
Rai kangarai ma a Asiya am.
In ban manta ba rabona da ke tun lokacin da muka yi waliman makaranta.
Wallahi Asiya.
Na'am Mamiyo.
Me kike zaman yi a ƙauyen nan har yanzu?
Ba abin da nake kin ganin nan.
Ki kalli yadda Allah ya halicce ki, ya haɗa ki da surar ki, duk wani ɗa namiji in ya ganki Asiya ya ƙara waigawa. Amma kin zauna kina jiran wai tsoho ne sai ya fita ya nemo abin karya ya kawo miki 12 ya wuce Asiya. Bari ki jin gaya miki, wanda ba su kai ki ba ma suna nan a birni mata. Yarinya ba ta kai ki ba mummuna kiga tana murza motar miliyan 7, miliyan 9. Ke kina nan kina jiran tsoho ya samu abin karya.
Allah Mamiyo.
Asiya kenan. Ki kalle ni. Ke kanki kin san yadda na bar ƙauyen nan. Ba haka nake ba, na canja. To idan kika bi ni, na rantse da Allah Asiya, in kika dawo ƙauyen nan, kin ga babanki da yake nemo miki abinci, ke zaki bashi. Yan uwanki ke zaki bashi, har da waɗanda ba sa gaishe ki. Za su dawo suna kula ki saboda me? Saboda abin hannunki. Ki wa kanki faɗa. Kin gani duk wacce ta shirya dama a hanya nake. Kuma jibi zan tafi. Ai gaskiya ne. To don haka na baki daga yau zuwa gobe. Ki zauna ki yi tunani, ki yi lissafi, ki gani in za ki tafi. Ina maraba da ke yarinya. Tattaro ina ki ina ki ki je birni. Haba, wa yake rayuwar wahala yanzu nan?
Duka wannan Mamiyo nawa ne?
Asiya, idan Allah ya miki arzikin shiga birni, ke ne za ki rinka ɗauko irin wa'annan kina ce min mami gashi ki sha sigari. Yarinya riƙe, riƙe ki karya. Dan Allah, wa yake rayuwar wani talauci yanzu mutum ya ta wahala. Asiya, mu tafi birni.
Kai, baba na fa.
Ka ji wai babana fa. Asiya, yanzu wa yake biya maganar iyaye? Dama in za ki tafi birnin shiga ki ce mishi baba zan tafi. Ai sai dai gari ya waye duba ya ga baba kwanki baki kin kara gaba. Yayin da kika dawo fa, ke ne mai kuɗi a hannunki, ke ne mai magana a ji hajiya.
Ai da ni zaki koma, ga kafa na ga naki. Baba, ni fa na fito zan tafi. Don gaskiya ba zan iya zaman talaucin da muke ciki ba, ni ma zan tafi.
To Hasiya, ni ba zan hana ki tafiya ba. Amma ina so ki tsuguna ki saurari nasihar da zan miki. To abin da nake so da ke, zan sa ki a mizani guda huɗu. Wanda wannan mizani jarabawa ce a gare ki, hanya da za ki samu mafita. Don haka bayan kin kammala wannan mizani guda huɗu, ya rage zaɓi a gare ki. Shin tafiyan nan taki za ki yi ta ne ko kuma a'a zamanki a yadda kike ɗin nan shi ya fi zama wa alkhairi a gare ki? Mizani na farko shine idan Allah ya kai mu gobe da maraice, ki je ƙofar gidan mai gari daidai lokacin da yake fitowa, ki faɗi a gabansa, ki zo min da labarin meye ya faru.
Faɗuwa kuma baba?
Fada fa'ida, fada farilla, fada mai yawan sandoki, ga na safa ga na mare. Lafiya ki gama kafi ma ga motsa kaka babban bako in ka je gidan mutum kafi. Shiri gamamman aiki ko ya harbi raƙumi zai yi shiri Shirin gudu ba zai na kaya. Taka lafiya. Ɗauko a hankali, sarki mai adalci.
Baiwar Allah, tashi. Wai ya same kika zo kika faɗi a gabana? Tashi ki tafi gida.
Baba, abin ya bani al'ajabi da ban mamaki. Da na faɗi a gaban mai gari, da kanshi ya ɗaga ni. Har yake tambaya na, "Yarinya, baki ji ciwo ba?"
To Hasiya, wannan shine mizani na farko da kika tsallake. Sauran ki mizani na biyu. Idan Allah ya kai mu gobe, ki sake komawa. Misalin wannan lokaci ki faɗi a gaban mai gari. Ki zo min da labarin kuma meye ya sake faruwa.
Yarinya, lafiya?
Baba, yau fa abin ya canja. Da na faɗi a gaban mai gari, sai ya kalle ni ya wuce kawai. Sai waziri ne ya nuna damuwarsa har ya ɗaga ni.
To, Hasiya, mizani na biyu kenan kika tsallake. Gobe kuma za ki shiga mizani na uku. Abin da nake so da ke, ki sake komawa gobe da maraice misalin wannan lokuta da kika je. Ki sake faɗuwa a gaban mai gari. Hasiya, ki zo min da labarin meye ya sake faruwa.
Yau kuma da na faɗi a gaban mai gari, sai ya wuce ni, waziri ma ya wuce ni, sai fadawa ne suka ɗaga ni.
Ai na san arina. Kin ci mizani na uku, sauran ki mizani na ƙarshe. Ki sake komawa, ki zo min da labarin me ya faru.
Kuma dai baba.
Ya kuli ya laitani kadamtu li hayati. Da haka wuce sarki. Sarki babban dodo dawa da kai gado da mawankalin sha babban sallah. Daga ita kowa ya koma bacci.
Kai baba, ai yau
Kai, la ilaha illallah, kai oga kai.
Ya isa. Kuna ji na? A ɗauke min ita, a kai ta kwata, a mata layi yadda aka saba.
Matsala oga, yayi yayi yayi.
Kai, ku bi ta mana.
Baba, yau fa abin ya lalace. Da na faɗi a gaban mai gari sai ya wuce ni. Waziri ya wuce ni. Fadawa suka wuce ni. Sai 'yan iskan gari ne suka ɗaga ni. Da ƙyar na sha a hannunsu.
Hasiya, to zauna ma. Kin ga wannan mizani guda huɗu da kika yi, jarabawa ce a gare ki. Idan kika yi wannan tafiya cikin maraya, waɗanda za su zo su bibiye ki su ne manyan gari.
Walau sarakuna ne, walau masu mulki ne, su za su yi ta bibiyarki, ko kuma attajirai. Idan suka gama cinye burinsu a kanki, waɗanda za su biyo su a baya su ne hakimansu, na ƙasa da su sakatarorinsu. Su ma idan suka cinye burinsu a kanki, waɗanda za su biyo su a baya masinjojinsu ne. Su ma da sun ci burinsu a kanki, to waɗanda za a bar ki da su su ne 'yan iskan gari, su ne za su yi nan da ke, su yi can da ke. Kin ga kuwa rayuwa ta lalace. Asiya, yanzu zaɓi ya rage gare ki.
Asiya. Na'am.
Asiya.
Na'am.
Ya saki bani saboda ke kaɗai saboda Allah. Na gaya miki kuma yau ne tafiyan. Na haɗa kana da 'yan mutane na ana ta jiran ki kuma abu shiru haka. Shi na ce barin zuwan ga ko lafiya.
Gaskiya na fasa zuwa, ba inda zan.
La ilaha illallah. Kin fasa mene?
Tafiya.
Ke ko me ya faru haka Hasiya?
Saboda babana ya min nasiya kuma na gamsu da nasiyarsa. Wannan tafiya taki ba alkhairi a ciki illa tsiya a ciki ba alkhairi. In goma kuɗinki.
Tafiya ta ne babu alkhairi a ciki sai sharri. Ai ko zaman ki a ƙauyen nan shine babban sharri baki sani ba. An haife ki a tsiya, zaki ƙare a tsiya. Yarinya ki fito ki harkar arziki, ki samu arziki ki ji daɗin rayuwa. Kin ce harkar ta ce ki tsiya. Ai ko ba tsiya ta tare da ni, kalle ni tuntuni tun daga kayan jikina har zuwa abin da ke hannuna. Kin san cewa ba tsiya wallahi. Ke da kika zauna dai a tsiya sai ki ta fama. Ni dai na yi gaba. Dama ba kowa ya gaji
Allah ya shirye ki, ba farkon ba dai ƙarshen ake jiye miki.